أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
إشكالات والإجابات والإجابة عنها. Yanzu zai kawo wasu ishkaloli, sannan kuma sai ba da amsa akan wannan ishkala. Yace inna hunaka ishkalat, akwai wasu tarin ishkaloli da aka kawo. Waɗannan ishkaloli nan ɗurihat haula burhanun nizam, an kawo su akan me? Akan burhanun nizam da muka karanta. Yace yajibu alaina al-ijabatu anha, wajibi ne mu ba da amsa akan su. Wal ma'ruf minha, waɗanda aka yi sani sanannu daga cikin wannan ishkalat ɗin, ya ce ma ɗarahahu David Hume, shine wanda wani philosopher ya kawo su da suke cewa David Hume, al-philosoph Ingilizi, malamin falsafa ne, masanin falsafa ne, bature kuma. Ya rayu shekara ta nawa? 1711 zuwa da 776. A cikin littafinsa fi kitabihi Muhawarat haula ad-din at-tabi'i, wa hiya sittatu ishkalat kama yali. Ishkaloli ne guda shida shi wannan baturan ba falsafi yayi akan wannan dalilin na burhanun nazam. Bari mu ji me iskalinsa na farko. Yace al-ishkal al-awwal: inna burhanan nazam la yatamatta'u bi shara'idil barahin at-tajribi. Yace shi wannan dalilin da kuke kawo na cewa tunda duniya tana da tsari, dalili ne cewa akwai mahaliccinta. Yace wannan dalilin burhanin nazam bai dace ko bai cika sharɗan dalilin tajribi ba. Saboda me? Su dawo malaman falsafa ai madiyun ne, dole sai abin da ake bai fita daga cikin idar ɗin wayannan hawasul hamsa ɗin ba. Sai shi to ai bai dace da bai cika sharuɗan tajriba ba, wato ba a jarraba shi ba, ba experimental ɗin shi ba, an tabbatar da abin nan ɗin shi. Yace li'annahu lam yujarrab fi sha'ni alamun ukra gaira hazal alam. Tushen basira kenan. Wannan tsarin ba wata duniya da aka taɓa jarraba sai wannan duniya. Shi kuma an aka ce su a abin nan su ilimin tajriba, tajribi, abu ba a tabbatar da shi sai an jarraba shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, natija ta fita ɗaya. Yanzu misali yau in ka ce ka ne samo maganin ciwon kai, to ba za a yi da ba mutane ba, sai an ba wannan mutum in ya warke shi ma ba za a sai da shi ba, sai an ba mutane da yawa an jarraba akan wannan ya warke, an jarraba akan wannan ya warke, sai a tabbatar eh wannan yana maganin me? Ciwon kai. Amma dan yau kurin ka kawo magani an ba mutum ɗaya shi shi kaɗai, ba a taɓa ba kowa ba sai shi kaɗai ya warke, to nan ba dalili ba ne na ce me na ingancin wannan maganin. Yace to wannan tsarin ai a wannan duniyar kurin aka yi shi, ba a jarraba shi a wata duniyar ba, ballantana ga eh wannan tsarin eh cikakke ne kamar yadda muka faɗa. Lam yujarrab fi sha'an alamin akar gaira hazal alam, banda wannan duniyar ba wata duniya da aka taɓa jarraba wannan tsarin. Lokacin fitowar rana da faɗuwar ta fito da gabas ta faɗi yamma, lokacin fitowar rana da wata da taurari da shauransu da bishiyoyi, wannan tsarin da na duniya kawai, wannan nizamin ɗin da muka ce daƙiƙ ne, in banda wannan duniyar a ina aka taɓa jarraba shi? Ba shi da shi. Ya ce sahi anna jarabnal masnu'atul bashariya, ya ce gaskiya ne an jarraba abubuwan da mutane suka sana'anta. Fara'aina annaha la tujad illa bisani'in aqil, cewa lallai ba za su samu ba sai daga wani sani'i wanda yake kuma aqili. Yace kama fil bait, kaman gida, in kaga gida bayan da za a ce wannan gidan ba wani mai hankali ba ne ba ya gina shi, kuma dole yana da mai sani'u. Yace mun ga wannan gaskiya ne. Wasafina ko jirgin ruwa, Wasa'at ko agogo, wa gairi zalika da makamannan su na daga masnu'atil bashariya, abubuwan da dan adam ya kirkira. Yace da gaske ne an jarraba su, an tabbatar cewa lalle dole suna da me wanda shine sani'un su kuma aƙili ne. Yace walakinnana lam nujarrib zalika fil kawn. Yace amma wannan tsarin sam shi ba a jarraba shi ba a duniya. Fa inna lam nushahid awalimin ukra. Yace har yanzu mu ga wata, mu shaida wasu duniyoyi ba daban, mumasilatul li hazal alam, wacce take kamanceceniya da irin wannan duniyar. Wa hiya makhluqatun li khaliqin aqil, wacce za a ce ita ma ga ta duniya ce wacce wani mai hankali mahalicci yayi ta, kuma hakimun wa hakimun. Ba mu taɓa ganin wannan duniya ba. A ce banda wannan duniya akwai wata duniya da aka taɓa samu aka ce ga ta ita ma wani khaliqu ne. Ba mun ce wannan duniyar saboda wannan tsarin ne muka ce tana da khaliqun sani'un aqilun hakimun ba. To an taɓa samun irin ta har da za mu taɓa cewa ita ma tana da sani'u, tana da khaliqu kuma hakimun? Ita ba taɓa samu ba. Hatta na hakun bizalika fi khalqi hadha alam, hammi hukunci akan halittar wannan duniya. Tunda ba a taɓa samu ba, shi yana ganin shikenan kurin ba dalili ba ne ba don kurin wannan tsarin an same shi a wannan duniya ita kadai. Ya saba da ka'idar tajribiya.
Na'am.
Ya kamata a ce wannan tsarin an taɓa ganin shi a wata duniyar kuma ya yi nasara, ya tabbatar da abin da nake faɗa. Ya ce wale haza, saboda wannan, la yumkin an nusbita lahu illatul khaliqatu ala garar masnu'atul bashariyya. Saboda haka bayan da za a yi mu tabbatar da cewa illar halittar khaliqa akan dukkanin mai jami' garar masnu'at, jami'il masnu'atul bashariyya, duk wasu anwa na wannan abubuwan da mutane suke sana'antawa, masnu'at ɗinsu, yake ba za mu iya tabbatar da cewa illar su irin illar wannan bace ba, saboda su wayannan mun ga illar su cewa wannan yayi, an samu a Faransa wani yayi agogo yayi aiki, mun ga bai kuskure ba. An samu a Ingila shi ma yayi agogo, an samu wani ya kera jirgin ruwa, a India an yi, a China an yi, suna da me, an jajjarraba su a wurare daban-daban, duka an ci nasara. Wannan ya tabbata suna da aqil sani hakim. Yace amma wannan ita ta kadai ce. To tunda ita kadai ce, ba za mu iya tabbatar musu irin wannan abin da muka tabbatar wa masnu'atul bashariya ba. Ita ba a samu wanda ya taɓa jarraba ta ba. Wannan shine iskal ɗinsa na farko. To me malam ya bashi amsa? Ya ce wal jawabu anhu inna burhanan nazam laysa burhanan tajribiyyan. Ya ce farko dai kuskuren da shi wannan baturen yayi, David Hume, shine me ya kasa fahimtar cewa mu burhanin nazam a wurin mu ba burhani ne tajribi ba, ba dalili ne na tajriba ba da ake jarraba shi. Bi an yakuna al-milak fihi huwa ta'mimul hukum, haddi zamanto milak ma'auni da yake cikin shi huwa hukuncin da zai game shi ala asasil mumasala al-kamila bainal ashiya'il mujarraba wa ghairil mujarraba, ta yadda zai zamanto a ce hukunci zai game shi na duk abubuwan da suke su ne suke kamanceceniya, an gwada su akan wasu abubuwan kuma ba a gwada su akan wasu abubuwa ɗin ba. Wato sai an samu wannan mumasala cewa akan wani kaza an gwada shi yayi, akan kaza an gwada shi yayi. A'a, wannan hukuncin bai yi ta'amimin su ba, saboda me? Ba burhani ba ne ba tajribi. Wannan abin da kuka faɗa sahi, inda burhani tajribi ne lalle sai an jarraba shi a wurare daban sannan me ai hukunci da shi. Bal huwa burhanun aqli. Yace ba burhani ba ne tajribi, amma burhani ne me aqli, hujja ce ta hankali, hankali ne yake idrakinta, ba tajriba bace take tabbatar ta, hankali ne yake me yake tabbatar da shi. Yahkumul aqlu ba'da mushahadatun nazam, hankali ne yake yin hukunci bayan ya shaida wannan tsarin, bayan hankali ya ga tsarin sai kuma yi hukunci akan shi. Alhakimu alal alamu tabi'i, wanda shi kuma wannan hankalin shine yake yin hukunci akan wannan duniyar ta ɗabi'a ta madda. Wa tafakkur fi, kuma shine yake yin tunani akai. Bi annahu makhluqun, cewa shi halitta ne, abin halitta, halittacce ne duniyar nan, mawjudin kuma mawjudiya ce, alimin kuma mahalicinta alim ne, qadirin ne kuma muktarun, Min duni hajatin ila maqulati tamsil wa nahwi, ba tare da buƙatuwar cewa sai an samu irin ta ba. Hankali bai hukunta cewa shi bai yadda da tabbatar da abu sai ya sami irin shi.
Sahih.
Saboda in yi hukunci akan bu zai iya hukunci akan abin da bai taba gani ba sai a wannan lokacin. Da haka ba buƙatar sai ya samu tamsili irinsa. Ya ce wa kaunin ihdan muqaddimataihi, to kaman wani iskalin ne far'i. Ya ce kila wani ce to ai shi ma wannan muqaddimar shi ta farko muqaddima ce hissiya, tunda ai sai ka gani ba sai da aka ga tsarin ba, sannan ka ga muqaddimar shi ta farko ta zama to me hissi, ido ne ya ga tsarin, sannan ya hankalin ya hukunci.
Na'am. Iya.
Ya ce to wa kaunin ihdan muqaddimataihi hissiya, kasancewa ɗaya daga cikin muqaddimar wannan burhani din hissi ne, ya ce la yadurru bi kaunil burhanil aqliya, wannan bai cutar da kasancewa shi mu ce mishi burhani aqli ba tajribi ba, duk da cewa ɗaya daga cikin su muqaddimarsa mecece hissi ce. Yace fa inna dawral hissi, domin fa inna dawral his, rawar da his yake takawa fihi a cikin wannan burhani din, yan hasuru fi isbatil mawdu, kuɗin ya taƙaita ne a wurin tabbatar da mawdu'in. Amfanin hissi din shi ne tabbatar da mawdu'in. Mawdu'in da muke magana akan shine mai alam.
Alam.
Da haka amfanin hissi kurin ya tabbatar da me mawdu'in, ba hukuncin mawdu'in ba. Idan ka ga wannan duniyar shikenan abin aikin hissi, amma tabbatar mata da cewa tana da sani kuma yanzu ba hissi ba ne ba. An gane?
Na'am.
Ai isbatun nazam fi alimil kaun shine tabbatar da wannan tsarin a wannan duniyar, alamul kaun, fi alamil kaun. Iya wannan kurin yake. Wa ammal hukum, amma yin hukuncin bayan mushahada hissiya, bayan ya ga wannan tsarin da yake cikin wannan duniyar hissi, to hukunci akan shi fa, wal istintaj, da kuma fitar da natija daga wannan abin da ya gani, yarju ila al, shi kuma aiki ne na hankali, ina kuma zuwa ga hankali. Tabbatar da hukunci wanda kuma shine mahallin maganar mu, ba mawdu'in kawai, tabbatar da mawdu'i ba shine hukunci ba. Yanzu zai kuma wurin hankali. Wa yabtani ala muhasabatul aqliya, kuma zai gini ne akan me?
Ma'auna.
Muhasabat, lissafin hankali. Hankali zai lissafa ya ga cewa shin wannan abin da ya gani me hukuncin shi. Wa huwa naziru ma idza sabata bil his, kuma shine misalin irin abin da in ya tabbata ta hanyar hissi, anna hahuna murabba'an, cewa wannan abin murabba'i ne. Misali yanzu mu ce wannan abin murabba ne, me suke cewa murabba, rectangle, duka kusurin guda huɗu. Idan kaga wannan ido yana ganin wannan, ya mushahadar wannan murabba din, rectangle din, ya tabbatar da mawdu'i. Me zai tabbatar mishi? Me hukunci mai hankali zai ya ce? Fa innal aqli yahkum min fawrihi bi anna adla'ihi al arba mutasawiyatan fi tul. Ido yana ganin zai hukuncin cewa wa'annan turakun adla, turakun nan na shi wannan murabba din, dukkaninsu daidai suke, mutasawi, tsawonsu ɗaya ne. Amma kafin hankali ya hukunci sai da ya me? Sai da ya mushahada.
Sai ya fara gani.
Idan ya ga wannan abin yadda inda ya gan shi triangle, zai mishi wannan hukunci zai zo? Hankali ba zai wannan hukunci ba, zai wani hukunci ne daban. Bayan da za a yi ido ya ga triangle kuma ya mishi hukuncin mutasawil adla, saboda triangle ba mutasawi ba ne ba, turakun shi guda uku ba daidai suke da guda ɗaya ba. Amma in yi mushahadar rectangle murabba, square kenan ko?
Yau square.
Square.
Wai square shine rectangle.
Rectangle bibi ne daban-daban.
Eh, square.
Square shine duka kusurorin guda huɗu adla ɗin shi me suke ɗaya.
Suke ɗaya, eh.
Square shine murabba. Yana ganin murabba zai me? Hankali zai hukunci akan cewa dukkan adla turakun shi mutasawi ne, daidai suke. Wannan aiki menene?
Hankali.
Aiki hankali ne. Yaushe? Bayan mushahada.
Sahih.
Yace to irin wannan ne shi ma abin da mushahada ta kurin da kuke cewa hissi, muqaddim farko shine ta fara ganin tsarin ne. Tana ganin tsarin, yi wa wannan tsarin hukuncin cewa yana da sani'u qadirun muktarun, shi kuma wannan aiki ne na me?
Na hankali ba mushahada bace ta wannan hukunci.
صحيح.
An gane?
واضح.
Jai ya ce fal aqlu yara mulazama bayyana bainan nazm bi muqaddimatihi salasan. Hankali yana kallon akwai mulazama, akwai alaka. A ce a mulazama to in ɗaya ya faru dole ɗayan ma ya faru. Akwai mulazama bayyananniya a cikin tsarin muqaddimat guda uku na me?
Muqaddamat na wannan burhanin.
Na burhanin nazam.
برهان النظم.
Yana da muqaddima guda uku. A ani at-tarabut shine na farko, wat tanasuk wal hadafiyya.
والكيفية.
Na farko akwai me? Muqaddima farko kafin burhanun nazam ya tabbata sai wannan muqaddima guda uku sun tabbata. Na farko shine tarabudi. Wato wannan juz'in yana da alaka da me? Da wannan juz'in suna da irtibadi. Sannan a samu tanasuk, dacewa. Sun samu dacewa juna, ba kuma suna da alaƙa ba, akwai bayan alaƙar kuma alaƙa ta dacewa.
Daidaito.
Eh, sannan kuma hadafiya, kuma suna da hadafi. In sun tunda suna da alaƙa sun dace, to me hadafin su kuma? Duk zama suna da hadafi. Eh. So wannan su ne muqaddimat guda uku, at-tarabut wat tanasuk wal hadafiyya. Yace wa baina da khalati shu'ur wal aql. Yace tsakanin da kuma tsakanin shu'uri da aqli. Wato tsakanin wannan muqaddiman guda uku da kuma shu'urin da hankali yake da shi akwai me? Akwai mulazama. Wato in dai in an sami wa'annan tarabut din guda, muqaddimat din guda uku, to hankali kuma mulazim din shi ne me zai hukunci. In ya ga abu mutarabidai mutanasikai kuma suna da hadafi, to dole me shi kuma zai hukunci. Shine ya ce lalle akwai mulazama bayyananniya tsakanin wannan muqaddiman guda uku da kuma shu'uri na hankali. Da khalatu shu'ur wal aqal. Ga misali zai bayar, ce fa inda ma yulahas ma fi jihazil ain masala.
Na'am.
Misali in ka kalli wannan jihaz din, ƙwayar idan, ƙwayar da take ciki, wacce take ake gani da ita, min nizamin tsarin da Allah ya mata, bi ma'ana abin da ake nufi ta haƙƙaƙa ajza'ul muktalifa kamman wa kaifan. Ta ƙunshi me? Ajza, wasu juz'ai ne, mawad ne mabambanta, adadin su kuma ya bambanta, kamman wa kaifan kuma kaifiyar su ba iri ɗaya bace ba. Sun saba a kam, wato mawad ɗin da Allah ya amfani ya yi wannan ƙwayar ta ido sun bambanta a kam kamiya, kuma sun bambanta a me? A kaifiya. Wannan kuma shine muqaddimar farko, shine tarabut. Wa tanasiquha bi shaklin yumkinuha min at-ta'awun wa at-tafa'ul fi ma bainaha. Sannan suna da tanasuqi, suna da dacewa ta yanda wannan tanasuqi din ta shakalin da yumkinuha za ta su iya mai ta'awun wa tafa'ul.
Na'am.
Wannan zai taimaka wannan, wannan zai taimaka wannan, jijiyoyi mabambanta, amma da ɗaya za ta samu matsala sai zamanto yanzu aikin ba zai aikin shi daidai ba. Dole suna da me?
Ta'awun.
Suna da ta'awuni wajen tafa'ul wurin yin aikinsu.
Sahih.
Fi ma baina, a tsakanin waɗannan ajza ɗin muktalifa. Mun samu tanasub, muqaddima ta biyu. Wa yatahaqqaqul hadaful khas minhu. Sannan kuma hadafin da aka keɓance wa ido shine gani, sannan zai tabbata.
Bale.
Sannan za su gani. Yace yahkum bi annaha min fi'lin khaliqun azim. Wannan shi yana hukunta ganin wannan muƙaddiman guda uku akan ƙwayar ido, sai hankali ya hukuncin da kasancewa lalle wannan min fi'lin khaliqun azim, aiki ne daga kaliki mai girma. Ƙwayar ido kurin yadda Allah ya samu mawaɗin mabambanta kamman wa kaifan, ya sa tanasuki tsakanin su canza za su iya tafa'uli da juna. Sannan kuma hadafin su yake tabbata. Ya ce wannan zai tabbatar maka me zai hukunta maka lalle akwai mai khaliqun kuma azimin ne wannan khaliq din. Lihtiyajihi ila dakhalatil shu'ur wa aqal wa hadithiyya wa qasad, saboda buƙatuwar shi zuwa mai dakhala, shigar shu'uri na hankali da hadafi da kuma qasad, nufi.
Wato shi wannan khaliqun azimi din ya sa hankali yayi idrakin wannan hadafi da kasadin da ya sami ya samar da ƙwayar ido. To haka wannan dole in ka kalli wannan muqaddima din guda uku, hankali zai hukunci cewa lalle akwai wani sani inta wanda yake azimun ne, qadirin muktar. Kulasal ishkal ɗinsa kawai shine na farko, shi mai ishkal ɗin ya jahilci cewa burhanin nazam ba burhanin tajribi ba ne ba.
Na'am.
Shi ishkal ɗinsa akan burhanin tajribi ne. Na'am, idan burhan ɗin tajribi ne, eh lalle ishkal ɗin kawaridi ne, ba a yi mishi hukunci sai an jarraba shi a muta'addid.
Na'am.
Amma ba burhan asalan ba burhanin tajribi ba ne ba, burhani ne akali.
Farko su kila.
Eh.
Shi abin da yasa ya ce tajribi kamar ya alakanta shi da
Yawwa, sai ya ce shi sa ya kawo ne, ya ce to kila ka ce ya zaka ce mun ba tajribi ne bayan gashi mushahada gani aka yi.
Na'am.
Sai mu ce eh, wannan ɗaya ce daga cikin muƙaddimarsa, kuma ba ita bace gaya ɗin. Waccan kasancewar ɗaya daga cikin muƙaddimar burhani ɗin hissi ce bai kore shi daga kasancewar shi akali ba, ya mai da shi tajribi.
Sahih.
Shine ka wannan misalin.
Saboda hankali ne kyau.
Yace saboda kurin aikin hissi ɗin kurin shine tabbatar da mawdu'in da muke magana akan shi,
Wanda shine kawai.
Shine kaunin ɗin duniya ɗin. Amma hukunci wanda shine gayan burhani ɗin, wani ko ba aikin hissi ba ne ba.
Akali.
Akali ne, hankali ne. Bayan yayi mushahada zai kuma me sai ya hukunta haka. Shi ne ba da misalin kamar wannan rectangle ɗin. Sai iskali na biyu, wani mu je iskal ɗinsa na biyu. Yace inna hunaka fi alam at-tabi'a zawahir wa hawadis ghair mutawazina. Sai wannan ya dan mafi na farkon ƙarfi. Wannan duniyan ta ɗabi'a da muke ciki akwai wasu abubuwa wanda suke zawahir ne suke bayyana, hawadis ne suke faruwa waɗanda ba su da tsari, ghair mutawazina. Yace kharijatun anin nizam, sun fita daga cikin nizami. Wa hiya la tattafiqu ma'an nizamil mudda, ba su dace da wannan nizamin da kuke da'awa ba.
Yani burhanin
Eh, birhanin nizam. Ba kun ce komai an tsara shi cikin tsari mafi kyawu, tartibi da ya dace ba? To ga wasu abubuwa suna faruwa a wannan duniyar amma ba su dace da wannan tsarin, su kuma sun fita daga cikin tsari, bal su lalata ma tsari suke. Wala ma hikima, kuma babu hikima a cikinsu. Allati Yusuf biya, hikimar da kuke siffantawa da ita shi wannan kalikul kaunin, kuke cewa ai wannan tsarin mai hikima ne zai yi. To ga wani tsari wanda bai kamata a jingina mai hikima ba zai yi shi ba. Kamar me?
Kamar me?
Sai ce kan zalazil wa tufana, ce kamar girgizar ƙasa, kamar ambaliyar ruwa. Ina tsarin yake a girgizar ƙasa?
Ina hikima.
Ina hikima? Yau shi Hakim kurin kasa ƙasa ta tsage, gina ya faɗa, mutane su mutu, ko ka sa teku ya buɗe, yau ko ire-iren su.
An yi tsafta. Motsawa.
Yace wa'annan zawahir ne, hawajin suna faruwa a wannan duniya wanda sun fita daga idarin nizam. Ba isa ka ce musu nizami ba ne ba, kuma sun fita daga idarin a siffanta mai wannan aikin kuma a ce mishi hakimin ne. Kaga iskal kauye. Jaid.
Kafin ba shi ansa ba.
Kuma kamar duka kenan fa magana.
Eh.
Eh.
Magana sai ka je kamar duka kenan.
Eh, kamar ƙarshen ta kenan ba. Wal jawab anhu, samahat ya bashi amsa, ya ce jawabi akan wani, ya ce annama ta'udda min al hawadis al kauniyya shururan kazalalil kalzalazil wa tufanat. Yace wayan abin da kuke lissafawa daga cikin hawadis ne na kaun, abubuwa da suke faruwa a duniya kuke lissafa su a matsayin abubuwa na sharri, kamar girgizan ƙasa ko ambaliyar ruwa, tufana. Yace laha nizamun kasfi safhatil kaun, suna da tsarin su keɓantacce a wannan duniya din. A tsarin da Allah ya yi duniya din suna da nasu mai tsarin kas nashi'atun an ilal wal asbab, suna faruwa ne daga tsarin ilal wal asbab muayyana, tatahakkamu alaiha muhasabat wa mu'adalat, wanda lissafi muhasab da mu'adalai, lissafi da bin diddigi su suke hukunci akan haka, su suke hukunta haka.
Keɓantacce. Mu'ayyana.
Kasatan ya ce wa qad waffaqa al-insan ila iktishafi ba'daha, kuma Ubangiji ma yayi wa dan adam gamdakatar har ya iya gano wasu daga cikin wayannan asbabu din.
Ƙwarai.
Yace wa in baqiya ba'd akhar minha majhulan lahu ba'd, Duk da cewa kuma wasu ɓangaren ba duka mutum iya ganowa ba, wasu abubuwan, wasu dalilan asbab din sun zamanto majhulai, amma dai yau an samu ci gaban da kila shi sanda yake wannan ba a fara ganowa ba. Amma yau ko su ire-iren suna iya gano cewa ga dalilin da yasa aka yi girgizar ƙasa a waje kaza. In kaza yi kaza ne kaza yi kaza, to za a iya samun girgiza. Ga dalilin da sa ruwa kogi ya ambaliya. Dan adam yau ya kai ma da yana iya ganowa da kanshi.
Yana
Kenan nizami ne da ake ce mishi nizamin mai illat wal asbab, illa wal ma'lul.
Na'am.
In dai wannan illa ta faru to kaza zai faru.
Sabab wal musabbab.
Sabab wal musabbab. Yace wa amma annaha mula'imatun li masalihil insan aw ghayr mula'imatun lahu, amma cewa shin wannan ya dace da dan adam ko bai dace dan adam ba, yi wa dan adam daɗi ko bai mishi daɗi ba?
Na'am.
Yace fala silatu lahu bi burhan nazam, wannan bai da alaka da abin da muke tattaunawa. Ba muna cewa wani ya tsari ya yi wa dan adam daɗi ko bai mishi daɗi ba ne, mula'im ne lahu ko ba shi ne, bai da alaka da burhanin nazam ɗinmu da muke magana.
Na'am.
Allazi bi sanadi isbat, wanda muke kan tabbatar da shi, anna hunaka mabda'an, cewa akwai wanda yake shine mabda'in shi wannan nizami din, wanda shi ya kirkire shi, wa fa'ilan kuma shine wanda ya aikata shi, fa'il din nizami din, li'alamat tabi'a, na wannan duniya ta ɗabi'a, za ilmin wanda yake ma'abocin ilimi, wa ƙudratin ma'abocin iko, wa irada da irada nufinsa.
Na'am.
Wa sayaji'ul basu an hafil fusulil qadima fantazirhu. Yace wannan abin da kuke faɗa zai zo a cikin bahasinmu na nan gaba, cikin fasulukan da su nan gaba, ku jira shi. Amma yanzu bai da alaka da me?
Da wannan ƙwarin.
Da wannan burhanin nazam ɗinku. Yana da alaka da wani abu nan da za mu magana a kan shi nan gaba, ku saurara zai zo. Kun yi gaggawa.
Na'am.
Sai iskali na uku, ya ce al iskalu salis, ya ce maza yamna min an na'taqida bi anna nizam as-sa'id fi alim at-tabi'a hasilun min qibli amilin kaminin fi nafsi at-tabi'a.
To shi waye shi?
Shi David ne ke faɗin wannan iskal ɗin. Ai wani iskal ɗin guda shida duka shine yi su. Shine yasa a cikin yasunan littafin nashi fi muhawarat hawla dinin ɗabi'a, gashi nan da turanci, Dialogue Concerning Natural Religion,
Ah.
da turanci sunan littafin.
Eh, gashi nan ƙasa.
Eh. Shi ne ke cewa to shikenan ga wani iskal ɗin, idan kun kore wannan shi ma, to me isa kurin ba za mu yadda na ataqidu, me zai hana, ma za yamna min an na ataqida, mi yadda bi annan nizam sa'id fi alamin ɗabi'a, cewa wannan tsarin da ya dace da wannan duniya ta ɗabi'a, hasilun min qibal amil, ya samu ne daga wani amili, wani sababi. Shi wannan sababin ka ji shiririta.
To waye shi?
A haka ji abin da yake cewa shi wannan amil ɗin kaminin fi nafsu ɗabi'a, yana ƙunshi a cikin ɗabi'ar duniyar ne.
Na'am.
Ita duniya ce take da wannan ɗabi'an da wannan na wannan tsarin.
Yani mawjudun.
Yawwa, wato wannan tsarin da muke gani ɗabi'ar duniya ce haka. Me yasa ba za mu yi da haka ba? Sai mun ce a wani ne yi ta, yi tsarin.
Ai kuma hankali bai hukunci.
Me yasa ya ce me zai hana haka? Me da cewa wannan tsarin na wannan duniyar ya samu ne daga amil, amma wannan amil ɗin yana cikin me? Yana cikin wannan duniyar ɗin.
Yana cikin wannan ɗin. Wannan ɗabi'a.
Eh, makfin yana ɓoye ne a cikin wannan duniyar ɗin, kamin fi nafsu ɗabi'a, ita gundarin ɗabi'ar duniya ce take da wannan tsarin.
Eh.
Ai annan nizamu ya kuna zatiyan lil madda, ai mu ce kurin wannan nizamin da kuke tabaɗa shi ma menene? Siffa ce zati ta ita madda ɗin kaun ɗin. Wannan duniya ba maddatun bace ba, to wannan tsarin siffarta ce zatiya. Da haka duk ƙoƙarin ka a ce akwai Allah ne.
Sai shi ne ba eh.
Shi da tashi hankalinsu, don me za mu ce wannan tsarin dalili ne tabbatar da akwai wani kaliku daban, shine kaza shine kaza.
Na'am.
Kurun ku ce a'a ba wani Allah, to wannan tsarin ya za a yi ci ita ba shi ba cewa wannan tsarin da duk abin da kuke gani siffa ce zati ta ita wannan duniyar. Ajib. Iz li kulli maddatun kasiya, ya ce saboda kowace madda da kuka sani tana da wata siffa da take banta da shi muayyana. La tafakku, Tanfakku aha, ba ka raba ta da wannan me, wannan siffa din. Wa hazihi al khawas, wannan keɓantattun siffofi din, hiya allati ju'ilatil kaun, sune suka sanya wannan duniyar alama huwa alaihi al'an minan nizam, ta kasance a irin wannan tsarin da take a yau. So haka babu zancen wani khaliqu ne daban, a'a, siffata shi haka dama haka take, tana da wani ɗabi'a ta ce haka, siffofinta ne zatiya, ta kasance ga lokacin fitowar rana, ga lokacin fitowar kaza da makamantansu, ga lokacin sanyi, ga lokacin zafi, ga lokacin ruwa. Mai malai ba shi amsa, samatu shek ya ce wal jawabu anhu anna gayata ma tu'tihi kasiyatul madda hiya an tablaga bi nafsiha faqat ila marhalatin muayyana min at-takamul al-khas wan nizam al-muayyan. Yace to shikenan, maganar ka ita in aka ce wannan siffa ce keɓantacciya ta madda, abin da take nuni, ƙololuwar abin da take nufi, gayatu ma tu'ti kasiyatul madda, ƙololuwar abin da siffar da take ɓanta ga madda take bayarwa shine an tablaga bi nafsiha, shine ta kai kanta da kanta wani matsayi, ila marhalatin mu'ayyana, zuwa ga wani matsayi, wata marhala sananniya, min takamul khas, na wata cika keɓantacciyar kamala da za ta samu, wani nizamin mu'ayyan, da wani tsari ayyananne. Ya ce alafar da sihata hazal qawl, wai fa in mun kaddarta ingancin magana ka kenan, to ƙololuwar abin da magana za ta nuna shine cewa wannan siffar da take banta da wannan madar tana kai wannan madda ita kadai take kaiwa me, take kai kanta da kanta wannan matsayin. La an tatahassab lil mustaqbal, ba wai tana menene ba, tana ihtisabin, tana tadabbur, tana tunanin gaba, wata tahayyalil hajatu tsari'a, tana yin shiri saboda buƙata masu zuwa ba, tsari'a qadima. Wato me yake so ya ce, kololuwar maganarka in ta inganta alafar da sihat, Akan kaddara ma ɗauka maganarka da gaske haka ne, tunda kowace madda tana da wata kususiya da take banta da shi, sai mu ce wannan nizami din kususiyar wannan duniyar ne, shikenan.
Akan kaddara.
Sai mu ce eh, to in maganarka ta inganta, wannan kususiyar da madda take da shi, iya abin take shine ita kadai take daga kanta zuwa ga wata kamala muayyana keɓantacciya, amma ba ta da alaka da me, ba ta da alaka da waninta. Ita kaɗai za ta yi wa kanta kai da kanta aiki. Shi kuma wannan tsarin na duniyar, idan ka ce shi ma nizami ya shi, to ai yana da alaƙa da me, da ita kanta duniyar da kuma abin da yake wajen me, Wajen duniya ɗin.
Duniya. Yana ma abin da ke wajen duniyan aiki.
Wato kamalarta da cikar tsarin ba kurin ya taƙaita ba ne da me, da iya duniyar ba, yana da alaƙa da wasu abubuwan da suke wajenta.
Da duniya.
Kenan wannan ya rusa maganarka, domin in maganarka ta tabbata gaskiya ne, to ya kamata ce ita kaɗai ce duniyar take amfanuwa da tsarin nata.
Sosai.
Amma yanzu a waƙi wannan tsarin ita duniya ce take amfanar kanta da kanta. Yanzu hasken wata, shi watan ne yake amfana da wannan hasken nashi?
La.
Shi wani ba.
Wasu abubuwa ne wajen duniya.
Wasu abubuwa ne wajen shi.
Na'am.
Wanda a magana ka ya kamata a ce wata da siffar da yake kususiyar da yake da ita na wannan hasken kurin zai iya amfana kansa da kansa ne shi shi kadai zuwa ga wata marhala muayyana. Rana kususiyar da take banta da shi za ta amfani kanta ne ta kai kanta zuwa ga wata daraja muayyana.
Sahih.
Taurari haka, amma a waƙi ba haka ba ne ba. Kamar mun karanta bayan, iskar da bishiya take fitarwa kanta take amfana, mutane take amfana. Iskar da mutum yake fitarwa kan shi yake amfana, wasu suke amfana. Ce wannan ya nuna cewa maganar ka ba gaskiya bace ba.
Sosai.
La an tatahassab lil mustaqbal, ita wannan madda a karan kanta ba ta lissafi, ba ta tunanin mustaqbal gaba. Shi ko wannan tsarin na duniya tunda aka yi shi har tsari abin da zai faru gaba zai amfana, hal mustaqbal. Wata tahayya lil hajatu tari'a, ba kuma ta yin tanadi saboda bukatuwa masu zuwa. Wala an taqima halatun ajiba wa ra'i'a min at-tanasub, balantana kuma ta samar da wani hali mai ban mamaki kyakkyawa ra'i min at-tanasub, na tanasuki dacewa, wal insijam Baina nafs shi tanasub wal insijam, dacewa bainaha tsakaninsu, wa bainal ashiya'il muktalifa, da wasu abubuwan suke mabambanta, wal anasir mutanafira fil khawas wal anzima, da kuma abubuwan suke mutanafira wanda su ba su da tsari.
Mutanafira rashin
Lasin tanasuki, lasin insijam Fil khawas wal anzima, a cikin abubuwan da suka keɓanta da shi da kuma a cikin tsari na musamman, ba su da wannan alaƙa da.
dacewa sosai.
Walina'ati bi misal lima zakarnahu. To kila wannan malam ya ce akwai buƙatar mu ba da misali akai.
Na'am.
Yace saboda mu zo mu da misali akan abin da muka ambata, wa huwa misalun wahid min alaf, misali kuma guda ɗaya za mu kawo cikin dubunnai.
Na'am.
Alafil amsala, cikin misalsali dubunnai, ga misali ɗaya. Fi hazal kaun, a wannan duniyar, ya ce hab mi sauri mu kalli habba anna khasiyatal khaliya albashariya, cewa khaliya wannan zarra ta halittar ɗan adam, ɗigon halittar ɗan adam.
Yes.
Cells. Cells.
Cell da Hausa ake ce mishi?
Zarra.
Ƙwayoyin halitta.
Zarra ma ƙwayar halitta.
Ƙwayoyin halitta. Ƙwayar zarra.
Ƙwayar halitta ta ɗan adam.
Cells.
Eh, tana da kasi akwai abin take manta da shi. Take ce tastaqirru fi rahmil mar'a. Wannan ƙwayar halittar tana zama mai a cikin mahaifar mace. Hiya an tataharrak nahwal hay'atal janiniya, kuma da take taharruki, take canza, take motsa daga wannan zuwa wannan har ta kai zuwa ga hay'a, siffar janin, jaririn ciki. Summa tasiru insanan, har ta zamanta kuma mutum. Za ajhizatun munazzima, wanda yake da ajzoyi, wato gabbai na tsari wanda suke cikin tsari, an tsara su, ido, kunne, hannu, su ne ajhiza ɗin mutum, munazzamatu, wanda Allah ya tsara masa. Wannan shine me? Shine kasiyarta. Ku kalli falsafar da Samata take. Wannan halitta ɗan adam ita take da wannan kususiyar. Babu wata madda, wata halitta da za ka sa ta a mahaifar mace ta samar da wannan abin sai ita kadai. Kaki ne ta zama kasiya ɗin ta ce. Mun yarda da wannan, babu mai ji akan wannan. Jaid ya ce walakin hunaka fil kaun fi majalil insan, ya ce amma dangane da mu kalli mutum a wannan duniyar, dangane da mutum, tahassuban lil mustaqbal, yana da tadabburi, lissafin gobe, mustaqbal nan gaba, wa tahayyu'an lil hajatil qadima, da kuma shirye-shiryen shi na abubuwan da za su zo nan gaba. Yace la yumkin an yastanida ila kasiyatil madda, ya zamanto har bai iya samun, bai iya bari yana dogara da wannan kasiya din ta wannan madda din ba.
Sai ya yi tanadi.
Eh.
Ya shirya.
Wa huwa annahu qabla an tatawajad al khaliyyah al bashariyya, kafin a samu wannan halitta ta dan adam, fi rahmil um, a mahaifar uwa, ya ce wajadatil mar'a zatu tarkibatun, sai da aka samu da me, da mace wacce take zatu tarkibatu, ita tana da wannan tarkibin haɗe-haɗen, wa ajhizatun, tana dukkanin gaɓoɓi da ake buƙata, kasatun, keɓantattu, tunasib hayatu ɗifil, wanda suka dace da me, da rayuwar shi wannan ɗifil ɗin. Summa tahdus lil ummi tadawwura, sannan sai ya faru ga ita uwa mahaifiya ɗin tadawwura, canje-canje, ci gaba daga wannan marhala zuwa wannan marhala ɗin, fi ajhazatiha badaniya, a cikin gabbanta na jiki, war ruhiyya, da na ruhi, munasibatul li hayati tifl, wanda suka dace da me, da rayuwar shi ɗan, wata ɗauratihi, da kuma marahil ɗin da yake bi daga mani zuwa jini zuwa tsoka zuwa busarai, su ne taɗauratihi ɗin, sanan da yake.
Na'am.
Ya ce hal yumkin an na'tabira kulla hadha tahassub, yanzu wannan tahassub ɗin, wannan tunanin na gaba duka za mu lissafa shi, mu kalle shi min khawasil kaliyatil bashariya, mu ce shi ma ya keɓanci kaliya, siffarsa ce ba ki siffarsa ba, shi aikin kaliya kurin sai ta shiga me, sai ta shiga cikin rahim.
La. Na'am.
In ta shiga cikin mahaifa sannan take me, take wannan aikin nata.
Take wannan. Sahih.
Amma wannan tanaje-tanajen da Allah ya yi kafin ta zo, shi ma wannan siffofinta ne? Ba siffofinta ne. Ya ce wa ma alaƙatu haza bi zaka, me alaƙar wannan da wancan? Ba su da alaƙa, kowanne aikin shi daban.
Ita kaliya tana aikinta ne in ta samu wannan mawdu'i din, sai ta iya aikinta abin da take manta da shi. Amma muƙaddimar da aka tanada kafin ta zo, su wannan kuma ba siffofinta ba ne ba, ba su keɓanta da ita ba. To haka wannan duniyar take. Ai kafin wannan tsarin da kuke gani, kafin tsarin ya zo ba akwai duniyan ba?
Akwai.
Akwai duniyan. Shi wannan tsarin bai fara aiki ba har aka ganin shi aka har ya burge mutane, sai da me? Sai da duk aka yi mishi shimfiɗa, an mishi muƙaddima. Ya zo ya samu wannan muƙaddima, sannan sai me? Sai gudanar da aikinsa. Da haka bayan da za a ce ya zamanto wannan tsarin siffa ce ta me? Ta duniyar kanta, kuma siffa ta zamanto zatiya, domin ma'anar zatiya shine layin fak, ba sa rabuwa. Wannan ko kowa ya san cewa kafin tsarin an samar da me? Duniya kenan, ba siffar ta bace zatiya domin sun rabu. Ka zo ka ce yanzu wannan samun mahaifar da samun uwar da canje-canjen jiki da take samu kafin ta fara ɗaukan mahaifarta ta yi ƙarfin za ta yi ɗaukan ciki, ka ce siffa ce zatiya na aikin da kwan halittan yake yi, akwai ruɗu. Da ma ca kai arida zai fi sauƙi.
Samar da shi.
Saboda me? Daga baya ne shi kaliya ya zo yi aikin shi, kenan ba siffa ce zatiya na wannan abin ba, tunda akwai lokacin da babu shi.
Da babu shi, ƙwarai kuwa.
To haka duniya take. Wannan tsarin ba siffa ce zatiya ta kawun ba, domin tsarin ya samu me? Ya samu maudu'i ne, ya samu kawun ne sannan ya kasance. Da haka a ce kurin siffa ce zatiya, wannan shi ma magana ce da ba ta da asasi. So wannan su ne iskalai guda uku, sai cikon guda uku ya ce salasu iskalatun ukura.
Gaba ɗaya zai ba da amsa.
Eh, na shi David Hume.
Na'am.
Yace na farko, min aina nasbitu anna an-nizam al-mawjud fi'lan huwa an-nizam al-akmal? Ta yaya za mu tabbatar cewa wannan nizamin shine mafi cika? Ta yaya ya aka muka gane? Li'anna lam nulahil mushabihahu hatta nuqisu bi, tunda babu wani wanda yake irinsa balantana har mu kwatanta.
Mu gane wannan
Eh, mu gane. Eh, in kana so gane wannan yafi wannan kyau, shine mafi kyau, wato an sami irin shi ne.
Sahih.
To shi ina irinsa da har muka iya kwatanta magane shine mafi kamala?
Babu.
Babu. Da haka to ta yaka muke, me yasa muke cewa shine akmal bayan babu wanda za a yi kiyasta shi, za a kwatanta har a gane cewa shine akmal akan shi? Iskal kenan.
Na'am.
Nabi ya ce, man yadari la'alla khaliqul kaun jarraba sun'il kaun aw sana'il kaun miraran hatta ihtada ila nizamil fi'li. Waye sani ma ko shi wannan mahalicin da kuke faɗa, wannan ci gaba ne, ya fara yadda ke da akwai mahalicci.
Ce la'alla.
To waye faɗa muku? Waye sani ma ta yi shi wannan mahalicin da kuke ta faɗa ya yi ta jarraba wannan tsari daban-daban har aka samu wannan tsarin.
Hassan Kenan nan gaba ma zai iya samar da wanda ya fi. Akwai shi kenan. Masha Allah.
Wa ya gaya muku? Ta yi ai ya jarraba ba ɗaya ba, shine jarraba shi ta farko ba, ya jarraba na farko ba a dace ba, aka yi na biyu ba a dace ba, har aka zo wannan wanda muke kai, nizamul fi'ili. Amma kuma wannan iskal nashi na biyu zai iya zama kuma amsar iskal ɗin shi na farko. Idan har kadi ya jarraba ya jarraba, to kenan dalilin ya jarraba kuma bai samu wata jarraba da tafi wannan ba, shi yasa ya zamanto akmal, wato akmal akan sauran tajaribat ɗin da ya na farko na baya.
Gaskiya ne, wannan ansa shi ne da.
Na ba kan shi ansa gaskiya.
Na uku ya ce, lau faradna anna burhanan nazam asbata wujud al-khaliq al-alim al-qadir. Ya ce muƙadarta iftiradan ce wannan burhanan nazam ɗin yana tabbatar da samuwar khaliqu, kuma khaliq ɗin nan alim ne qadir. Muƙadarta haka cewa wannan tsarin burhanan nazam yana tabbatar da samuwar akwai mahalicci masani ko mai kudura. Gaira annahu la yadullu, to sai dai fa hakan bai nuni mutlaqan ala sifatil kamaliya. Ka fita daga maudu'i.
Ka ji kawo wani abin da.
Wannan bai nuna kuma ai cikar kamala mutlaka cewa komai kuma kamil ne, dan kawai yayi wannan tsarin sai ya zamanto kuma shikenan duk siffofin da ake buƙata na khaliqu, alimu, qadir yana da ita. Yace la yadullu Mutlaqan ala sifatil kamaliyya, ya ce kal adala war rahma. Wannan tsarin bai nuna cewa dan mutum yana tsarin ko bai nuna cewa adali ne.
Allati Yusuf.
War rahma allati Yusuf biya bai nuna cewa dan mutum ya wannan tsarin kuma rahimi ne, yana da rahama wanda ake siffanta ta da shi. To ai kuna siffanta shi da rahimin ne, adilin ne, amma wannan samar da tsari bai nuna haka, bai nuna cewa mutlaqar siffofi yake da ita kamalarsa. To shine shige haɗa duka guda uku ya bashi amsa a taƙaice, ya ce wal jawabu anha, jawabin wa'annan iskalan nashi guda uku, anna hazil iskalat, wa'annan iskalolin nashi'atun min adami luqufi ala risalati al-burhan an-nazar. Yace wannan sun faru ne saboda kwata-kwata bai tsaya ya bi diddigin bayanin da muka yi akan burhanin nazar ba, bai bi risalar mu ba. Wa madama ya su ila isbati, da kuma me iya burhanin nazar yake tabbatarwa. Mu ce burhanin nazar yana tabbatar da komai ba.
Na'am.
Wato wannan ya baka bi dalilan mu ba. Ba mu ce wannan burhanin nazar yana tabbatar da dukkan siffofin kamala ba ne Ubangiji. Mun ce yana tabbatar da cewa akwai samuwar khaliqu ne.
Shi ne gayata abin da
Shi ne gayat abin da ke tabbatarwa. Ce inna risalatu burhanin nazam, shi wannan risalar bayanin da muka yi akan burhanin nazam, tatalakkasu fi isbat, kana iya taƙaice su cikin tabbatar da annan nizam sa'id fil kaun, cewa wannan tsarin da ya dace da duniya laisa nashi'an min sadafa, ba haka kawai gaba gadi ya faru ba daga sama, sudfa ba sudfatan ba ne ba, wala min kasiyatin zatiya lil maddatil umayya, ba kuma siffa ce da take banta na wata madda keɓantacciya kamar yadda wayanda ba sa gani suke faɗa umaya.
Na'am.
Bal wujida bi aqlin, ya samu ne ta hanyar hankali, wa shu'urin da shu'uri, wa muhasaba da lissafi, wa taqtidin da tsari.
Planning.
Yace plan falahu khaliqun alimun qadirun, da haka wannan tsarin yana da khaliqi, yana da kuma alimi ne, kuma qadiru ne. Shi kidan iya abin gayatul amr din abin da burhan nazan yake tabbatar.
Muke so tabbatar.
Ba mu ce da tabbatar da cewa Allah adali ba ne, cewa Allah rahmanu ba ne ba, ba haka ba ne ba. Wa amma anna hadha al-khaliq sani huwa Allahu al-wajib al-wujub, amma cewa wannan khaliqu din sani'u din huwa Allahu shine Allah al-wajib al-wujub, wanda yake samuwan shi wajibi ne, azliyu wanda yake bashi da farko, abadiyun wanda yake bashi da ƙarshe, amla ko kuma ba shi ba ne ba. Wa anna ilmahu, cewa kuma ilminsa bin nizam da wannan tsari din al'ahsan mafi kyawu, hal huwa zatiyin fi'ili au infi'ali tadriji, tsari ne wanda yake na zatinsa fi'ili ko kuma zati infi'ali.
Na tsaro.
Zati fi'ili shine zatin da ilimin da ake samu qabla al-ijad, kafin a samar da abu dama kana da me, kana da ilimin, shi ake cewa mai ilmin fi'ili.
Ilimi.
Amma ilimin da ba a samun shi sai bayan an samu abin ma'alum, sannan ake san ilimin yake zuwa, shine infiali. Shin ilimin Allah ga wannan tsarin fi'ili ne ko infiali?
Tadriji.
Wato kafin ya samar da duniyar dama yana da wannan ilimin, wannan tsarin ya zama fi'ili kenan. Ko sai da ya samar da duniyar sannan ya sami ilimin me ya mata wannan tsarin, ya zama infiali kenan.
Na'am.
Tadrijiyan, wato a hankali hankali ganin kai ya kamata a nan a ce akwai wata.
Sahih.
Bayan ya halicci duniya, can wata rana sai gano kuma da za a sa taurari za su fi kyau.
Masha.
Kuma a ce awa kaza rana, awa kaza, wato bayan ya samar da duniya ne wannan ilimin suka zo mishi a hankali a hankali, ko a kafin ya samar da duniyar dama yana da wannan ilimin fi'ili.
Duk ma ya riƙe Na'am.
Ya ce wa annan nizamal mawjud, shi wannan tsarin da samamme, hal huwa ahsanun nizam aula, shine mafi kyawun nizami ko ba shi ba ne ba. Yace fahiya duk wa'in abubuwan fahiya mimma la yatakaffal bi isbati hadha al burhan, duk ba aikin wannan burhanin ba ne ba, ba nauyinsa ba ne bai tabbatar mana cewa shine wajibul wujud, shine azali, shine abadi, shine ilimin sa akan nizami din fi'ili ne ko infiali tadriji, kuma shine wannan tsarin shine duk ya ce ba aikin da yake takaffal bi isbati hadal burhan, baya wuyan wannan dalili din ya tabbatar da haka.
Sahih. Wannan burhanin. Na'am.
Wala annahu fi risalatihi Wala muqtada, kuma ba za ka samu a cikin risalarsa, a cikin bayanin wannan burhani din, wala muqtada, ko abin da yake hukuntawa, baya iktida'in haka, baya hukunta haka wannan burhani din. Bal la budda fi hadha al-mawrid, ba maka a wannan mawrid din, min al-istinad, sai an dogara, ila barahin ukra, zuwa ga wasu dalilan daban wurin amsa wa'annan iskalolin naka.
Na'am.
Iskalin da muke magana, dalilin da muke magana akai ba aikinsa ba ne ba wannan iskalolin naka. Mislu, daga cikin irin dalilan za a koma akan su shine mai burhanul imkan wal wujub wal istinad bi qawaid al aqliya, sannan kuma a dogara da ka'idoji na hankali badihiyya wanda suke badihai, amu barhanatun mazkura fi kutubil falsafat wal kalam, ko kuma wanda suke hujjoji da aka ambace su a cikin littafan falsafa da littafan tauhidi.
Sahih.
Kamar me ya ce? Mislu anna ilmahu ta'ala zati fi'ili, cewa lalle ilimin Allah Ubangiji ilimi ne zati kuma fi'ili, ba infi'ali ba, walaysa bi infi'ali tadriji. Wa annan nizamal kayani, cewa wannan nizamin na duniya nashi'un an nizamin rabbani, ya samu ne daga nizamin Ubangiji, wa mutabiqun lahu, kuma ya dace da shi, wato ba shi ne samar da kanshi ba kamar yadda kuke faɗa. Wa zalikan nizamun rabbani ilmi, cewa wannan shine kuma nizami na Ubangiji na ilimi, akmalun nizamin mumkin, shine mafi cikar kamalin tsari wanda yake mumkinun
Samamme.
Eh, da aka samar da shi. Yasa ce mumkin? Saboda ba wajib ba ne ba.
Ba wajib ba.
Ila gairi zalika min usulil falsafa, da wasu daga cikin wayannan ka'idojin da daga cikin usulai na falsafa aqliya da ya kamata a koma gare su. Wato muna buƙatar mu kama wasu dalilan, mu kuma dogara da wasu ka'idojin na falsafa wajen warware maka wayannan iskalin naka, amma dai shi burhanin nazam babu ruwansa, kar ka sa shi a ciki. Shine sai fara da wancan burhanul hudus. Insha Allah sai mu tashi a gare shi. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل.
Wa